Mataki na biyu shine sayyidul istighfari. Daga lokacin da ka gama tasbihi da tahmidi da takbiri, mataki na biyu shine sayyidul istighfari. Mataki na uku shine dukkan wani zikiri wanda yake ɗauke da yabon Allah da kuma addu'a. Waɗancan su za ka fara da su. Mataki na uku za ka samu akwai yabon Allah, akwai addu'a. Kamar misali, asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah, yabon Allah ne. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, har zuwa ƙarshe. Akwai riwaya da ta zo amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillahi kulluhu walhamdu kulluhu lillah la sharika lahu la ilaha illallah wa ilaihil masir. Kaga zai zo daga baya ne, domin ƙarshen ta an samu addu'a a ciki. Allahumma inni as'aluka khaira hazal yaumi. Kaga kenan yana mataki na uku, shine mataki na ƙarshe, wanda kana gamawa rana ta bullo ko kana gamawa rana ta ɓuya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, Allah ya ba mu ladar abin da muka dace da faɗansa daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.